To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK. Wannan na masoya ne Sarki Zaki MKK. Alhamdulillah, kamar kan da kullum nake faɗa, muna musu godiya sosai da buɗe irin wannan shafi mai albarka da aka buɗe mana. Jama'a, alhamdulillah, muna tare da babban shehi na Sheikh Burhanuddin da ƙasar Bauchi, Imam Burhanuddin. Za mu zo muku da wannan program wanda yake da dogon sura. Kamar kan da muka samu rudanin Sheikh Nasiruddin Albani yake da tsawo, haka muka kuma wannan karatu suwaye masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda karatu ke da yana da dogon sura. Ba mu shiga ko ina ba, ba mu kai ko ina ba, shehi na baki baki yana kai ababa haka. Me ke kawo haka? Shehi ya zauna yayi tunani, ya ga ba wuya shi kaga mutum yayi saki baki akan janibi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shehi ya zauna yayi tunani, wai ya ga a'a, ba jahilai ba, mallumma ne kuma na zamanin nan suke musu na martaba na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana iya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da martaba kaza, sai kaga a'a, malami yana musu, malami ya gaya maka cewa a ai wannan matsayi da ake kai a nan sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam bai kai wannan matsayi da wai kaga a'a, malami yana inkari a bi ma'ana shi kan kansa wani matsayin da sai kaga yana fata shi yana wurin, ko kuma a'a, shi ya wuce wurin, ko kuma a'a, malaminsa yana wurin ko ya wuce wurin. Amma in an ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wurin, sai kaga a'a, malami yana musu. Shi na su fara ana yi suna kuma cewa wai akwai wani malami ma na wahabiya da aka ce masa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana laifi, sai ce wai eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana laifi, wai ya billah. Amma sai aka tambaye shi Sheikh Ibn Taymiyyah yana laifi, sai ce a Sheikh Ibn Taymiyyah baya laifi. Kaga wannan ababa shigoyi ne da sake jami'i da daraja na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shek wai yana mana karatu ba iya ɗan Tijjaniya wai shek yake wa karatu ba. Sai wai akwai wasu mabiya Tijjaniya ne, amma suna iya su ɗauki komai in an ce Tijjaniya suka yi.
Haka.
Kowane ba ka ce musu Tijjaniya ne sai ga a sun ɗauki Tijjaniya ne, su mabiya ne yake ba su karatu ba. Don haka ana samun wasu a izala haka. Wani Allah karatu su kan malam zai iya janyo da su, bi ma'ana a da suna bin izala ne saboda a sun tashi da iyayen su na izala ne. Amma ba su san illar wanda ababen da ke cikin izalan ba, da cewa wani matsayin a ce maka wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ɗan sako ne kawai a amma karatu su kan malam yana yi wa kowa ne da mu shiga cikin taitayin mu, mu shiga cikin hankalin mu da janibi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi ta ce wasu kwaye masoya da sallallahu alaihi wasallam. Amma kan haka za mu je mu ji yabo na sallallahu alaihi wasallam sannan mu fara. Malam da mun so iya fi sun kanan da ka cire, ina ga da ya fi kan mace. Eh, na ga wani nan na ciki.
Okay. To ai na ga kamar ba na jin ka.
A sai yanzu ana jin mu? A sai aka raba kallon ana jin mu?
Wani sa'in ba na jin ka sosai ne zaki mai.
Eh, saboda iya fi sun ya zai ya bata maka karatu ka, akwai wani tara da ke fitowa wani zai bata maka karatu.
Ya ya ya.
Kuma dole ne na yi salati ga Muhammadu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu.
Alhamdulillah jama'a, mun sake dawowa. Ko da ke ba shi kan layi yanzu, aha, masha Allah, mun sake dawowa. Za mu ci gaba da karatun nan mai take suwaye masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa jama'a mu saurara mu ji babban malamin mu Sheikh Burhanuddin da zai karantar da mu, saboda wannan karatu ba yau Sheikh ya fara ba. Sheikh ya ina gani ta uku ke ga ko ta huɗu, da kamar ta uku ke ga. Alhamdulillah wannan karatu mai dogon sura ne sosai. Yasa kowa ke kan layi kai shi wannan program insha Allah. To jama'a kuma mu ji karatu a bakin shehu mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya kai. Sheikh, ka sa mute. Abun ka Sheikh, akwai ka sa mute wurinka. Sheikh, ka sa mute, da ka danna mute, da ka ce ka mute. Na'am, yanzu yayi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتداد العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa wanda muka haɗu a wannan shafi da albarka, Rasulun Amin, masoya sarki zakin keke, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wannan karatu namu yau karatu na uku kenan. Akan wannan karatu namu mai taken suwaye masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam a karantarwar Ibn Taymiyyah. Ma'ana wato ƴan maulidi masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bisa lafazi da muka karanta a karatun mu na farko da karatun mu na biyu da muryar ɗaya daga cikin malaman wato salafawa da muka tsaki wanda ake kira da Rijiyar Lemo da Sani Rijiyar Lemo, wanda shi kansa ya karanta abu da Ibn Taymiyyah ya faɗa ke dai lakin ya babbar da wasu abubuwa, wanda kuma a farko ya yi shimfiɗi yana cewa a ji tsoron Allah, a yi adalci, su tabbatar wa malamin abin da suka faɗa, abin da ba su faɗa ba kuma kar mu gaya musu. To amma har yaushe muna sake faɗa muna maimaitawa, ba wai kuma muna kafa hujja da Ibn Taymiyyah akan cewa wai dai yana ɗaya daga cikin wai manyan maluma wanda babu kamar sa ba ne. A'a, tabiya da su wabiyawa suna da wani son zuciya. Duk irin da aka ce malami ya faɗi magana, to in dai ba malamin su ne ya faɗi wannan magana ba, kowa ya faɗi wannan magana, ko da hadisi ne sun masa tawili, ko da Qur'ani ne sun masa tawili, kuma amma gefe za su kira, za su kiran mutane, za su cika baki akan cewa su sunna sunna sunna, duk abin da ake ya faɗa sai an abin da ake yi, amma kuma ya buga a janibin soyayya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su wannan maganar sunna ɗin. To alhamdulillah mun Ibn Taymiyyah kuma mun warware wasu abubuwa da yawa da shi Rijiyar Lemo ya faɗa, wanda kuma yau ba in Allah ya yarda za mu tabbatar da za mu sake sa wasu muryoyinsa kuma mu fassara mu jawo abubuwan da shi Ibn Taymiyyah ya faɗa, wanda ga wannan littafi mai suna na ga tanan Iqtida'u Siratal Mustaqim Muhalafat Ashabil Jahim, a wanda ake suka ce li muhalafat ashabil jahim, wato wannan hukunci da hanya wanda take madaidaiciya cikin saba ma hanya wanda take matsa hanyar ɗan wuta wanda take batattu.
Na'am.
Wannan Ibn Taymiyyah ya yi zanta cika da yawa a cikin littafin nan, wanda Allah ya shiga mu kalubalanci suwa biyawa akan wannan al'amari. Abin da yake faɗa a cikin wannan littafi bayan maganar da shi da Rijiyar Lemo yake faɗa cewa wannan maganganu da ake cewa Ibn Taymiyyah ya ce maulidi abu ne mai kyau, a'a bai faɗa ba, duk da mun karanta. To yau ba da mu sake sa wato muryarsa, idan mun sa muryarsa kuma sai mu biyo da abin da shi Ibn Taymiyyah ya faɗa insha Allah. Amma kafin mu sa muryarsa, ɗan uwa ya kamata mu sani cewa soyayyar Annabi fa sallallahu alaihi wa sallama shi ne yake tabbatar da mutum musulmi ne na gari. Ya yi mu ishara idan muka lura bayan hadisin nan da Illa Umar Allah ya kara masa ya damu Imam Muslim da Bukhari suka kuma rawaita cewa ya zo yake ya Rasulullahi ina son ka, ya ce fiye da ƴaƴana, fiye da kaza na, fiye da kaza, sai dai wannan raina illa nafsi allati bayna jambayya, ya ce sai raina wanda take tsakanin wannan haƙarƙari na ita ne kawai ya Rasulullahi ba na son ta, ba na son ta fiye da ita. Annabi ya ce to har yanzu ba kai imani da ya Umar har sai lokacin da ya ce ina son ta ya Rasulullahi fiye da kaza, fiye da kaza, fiye da ran da take tsakanin zuciya na. Wannan annabi ya ce yanzu kai imani. Wannan hadisi yake gwada mana ashe bin manzo Allah biyayya daban mu annabi sallallahu alaihi wasallam, soyayya kuma daban. Amma lallai gaskiyar soyayya shi ke gwada biyayya, wanda haka ne. Idan ka ga mutum da akwai koyan annabi sallallahu alaihi wasallama to alamun soyayyarsa ta gaskiya ne, amma ko wanda bai biyayya ne babu soyayya. Kamar yaya? Kamar irin Abdullahi bin Ubay. Abdullahi bin Ubay shugaban munafikai, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo masallaci, shi ya kan tashi ya ce wa sahabbai uskutu wa ta'addibu, ku yi shiru, ku yi ladabi, ku sani fa annabin Allah ne, kada ku saba masa Allah ne shi ba. Shi ne faɗa ta yi da sandan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ga shi da ya mutu, Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri. Kada ka sake sallah a irin wannan ya Rasulullahi, haka Allah ya gaya masa. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Irin wannan mutumi kada ka ƙara sallah ba irinsa in ya mutu har abada. Wala taqum ala qabri, kuma kada ka tsaya akan kabarinsa domin ka nema masa gafara. Allah yake innahu kafaru billahi wa rasulihi wa matu fasiqun. Allah yake sun kafirce wa Allah, sun kafirce wa manzon Allah, sun mutu kuma suna fasikai. Shi yake sallah da shi, shi yake yin sanda wa annabi ya shigo da hutuba a masallaci ranar juma'a, shi yake ce safai aiki har yaki an je da shi. A ce kaga koyi daban ya yi sallah a bayan manzala, kai adali da ya mutu ba annabi shi ya masa sallah. Domin akwai ɗansa sunansa Abdullahi, ɗansa nan mutumin kirki ne, amma ɗansa nan da ya zo ya fice roƙon manzala kan ya yi sallah mahaifinsa yana nema ma mahaifinsa rama da neman albarka da suke cewa ba neman albarka mai sallallahu alaihi wa sallam. Amma annabi da ya zo zai sallah, illa Umar ya ce ya Rasulullahi kar kai sallah ko mutum ya ba ka wahala, ya raba kan musulmai, kar ka masa sallah ya Rasulullahi. Sai na Umaru an ce in annabi ya tsaya kan gawa, sai na Umaru ya zo gaban annabi ya ga ya Rasulullahi kar ka masa sallah. To da ya ta irin matsala da ba mu musulunci. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kan ne masa sallah, amma yadda aya ta san Allah na cewa kar annabi ta ke sallah ba irin wannan mutum. Da sun mutu suna fasikai, sun ci abinci wa Allah. Kaga ashe sun ki zaki wannan da yake gwada mana ashe yawan sallah da yawan azumi da zakka ba shi ne soyayyar annabi ba, shi ne wani alamu ne da in mutum masoyin annabi ne to da a iya ganin sa da irin wannan aiki, amma da a samu mai wannan aikin baya ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da aka samu Abdullahi bin Ubay, kuma ya yi sun isharar sahabin da ya zo da Imam Qadi ya rawaito ta kan Anas bin Malik, wanda ya zo yake ce ya Rasulullahi mata sa'a, yaushe ne tashin kiyama? Sai annabi ya ce ma gaskalaha, me ka kana dama ta tashin kiyama din? Sai ya ce ba yawan sallah ba, la bi ƙasar sala wala bi sawmi wala zakka. Yace ba yawan sallah ba, ba azumi ba, ba zakka ba. Yace ni dai walakin uhibbu Allah wa rasulahu ko uhibbuka, ina san Allah, ina san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa to almar'u ma abada haka, mutum yana tare don da yake so. To kaga ake ba yawan sallah ba azumi ba zakka shine soyayya ba, kamar yadda su zaka ji kullum suna ce ai mutaba'a mutaba'a, kamar yadda ya karanto magana Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya yana cewa Soyayyar annabi kamar yadda ma da muka muryar sa yana cewa lallai wato yawan yin koyi da shi koyi da shi a akan samu mutum mai koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba bai ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda misali da su wajiyawa, abun mamaki da mu tafi da kamar yanzu misali zuwa Najeriya, kwanan nan gwamnan Bauchi ya yi bace ta cika shekara 63. Wannan maulidin tsaye banda aiwuwar da yau ya cika shekara kaza, amma suka zo suka cika a gurin ba wani wanda ya ce masa wannan gida ne. Amma na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullum suna bakin ciki suna cewa ana wahalan banza ba su yi annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga wanda yake gwada mana ce in muka ɗauki wannan samfur kaɗan ba mu so mu tsawaita akan wannan gudun misali, shi yake gwada soyayyar annabi tana nan a cikin rai take, wanda kuma takan haɗu da aiki da koyi da shi. Amma akan samu mai koyi da shi ba ya ƙaunar sa kamar yadda dawajiyawa ne. Za su yi taron walima in sun aihu, za su yi taron aure in sun aihu, za su yi taron wato Independence Day, gwamnati ta da yake za su je da wasu me da sauransu, amma ban da taron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yi demokrasiya ne a Najeriya da su Independence Day da su suna da wani rana wani hijabi ne da su da akwai abubuwa na wanda manyan ba a duniya ana yi, akwai kai har ranakin ƴan ƙwaya ma irin su ma ne akwai shi, malaria ne akwai irin wannan, amma a gurin su annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi bai da rana wanda da a tuna cewa a ranar aka yi shugaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wanda wannan babban asara ne duk wanda ya tafi yana ganin annabi bai kai a masa irin wannan taro ba, to zai mutu bai da imani, wannan ba ta. Kuma wani abu da yake rudar su kamar yadda ranar muka faɗa yake ne cewa wai ai da magabata da sun yi maulidi din da wani abu ne kamar shi ne sai ya faɗa da magabata sun yi da su waye, amma sun manta su abubuwa nawa ne, abubuwa ya fi 100 wanda suke wanda magabata ba su san wannan abu ba, amma kuma a gurin su abu ne mai kyau, amma sai annabi shi ba ya so. Amma za ki ma'aiki a sa mana muryar na farko kafin mu biyo shi da magana na Ibn Taymiyyah mu warware shi, a sa mana muryar sa na farko a cikin muryoyin da muka tura.
Da suke Allah na iya ba su lada, amma ba akan bid'a ba, akan abin da suke da shi na kyakkyawan manufa. Sai ce lakin hadal qadar, amma wannan dan abin da muka yi muka faɗa la ya san karama bai hana ce makaru, bai hana ce a ba kyau abin makaruhi ne. Wallahi wa ana halin mashru'i a hana abin a ce ga wanda ya kamata ya shari'a, me ya kamata ya shari'a ta ranar Litinin wanda ita ce ranar da aka haifa da sallallahu alaihi wasallam azumi. A zo a yi wa mutane bayani cewa to idan kana so kai maulidi na sunna ka dinga yin azumi don ranar Litinin. Annabi na bid'a da ciki abin da yake ba bid'a a ciki kama annan ladina zadu fil azani fil idai hum kazalika, mutanen da suka ƙara a kiran sallah a idi biyu ranar babban sallah da karamar sallah ta babu kiran sallah a sallah. To amma sun suka zo suna nuna cewa sun yi aiki ƙwarai, suka ce a dinga kiran sallah shi su ma tsammanin suke da abin da suke yi daidai ne. Da wannan kuma yana hana wannan abu a nuna ba daidai ba ne, a nuna wanda yake shi ne daidai ba. Yace bari yahudu wa nasara yaziduna fi ibadati fawaid, kai yahudu da nasara suka suna dan tsoron wani abu da fa'ida a cikin ibadodin su. Sai ba duka abin da yahudu da nasara suke yi yake zama gayya.
To, masha Allah.
Na'am, zaki ma'aiki muryar sa baya muryar sa ba ban san wajen ku ba ba a ji sosai.
A an ji sosai, jama'a ba kwa ji, ina ganin wurin ka ne. Sai to ka iya fi amma ya fito sosai.
Okay.
Jama'a ba ku ji ba? Muryan ya fito ko dai mu sake maimaitawa?
A to a dan sake mai mana kaɗan.
Eh, sai ya kuri ka iya fi nan amma sa kuma mu gani.
Na, a sa din ba kuma ba ina sa ya ce ba.
Wallahi. Eh to, jama'a wasu ji sosai amma bari sake bugawa.
Allah na iya ba su lada, amma ba akan bid'a ba, akan abin da suke da shi na kyakkyawan manufa. Sai ya ce lakin hadal qadar, amma wannan dan abin da muka yi muka faɗa la ya san karama bai hana ce makaru, bai hana ce a ba abin makaru ne. Wallahi wa ana halin mashru'i a hana abin a ce ga wanda ya kamata ya shari'a, me ya kamata ya shari'a ta ranar Litinin wanda ita ce ranar da aka haifa da sallallahu alaihi wasallam azumi. A zo a yi wa mutane bayani cewa to idan kana so kai maulidi na sunna ka dinga yin azumi don ranar Litinin. Annabi ya bi da annabi Ba bid'a ciki, kama annan da zai zalu bil azari bil idai hum kadhalika. Mutanen da suka kara a kiran sallah a idi biyu, ranar babban sallah da karamar sallah, ba mu za mu kiran sallah a sallah. To amma duk suka zo suna nuna cewa sun yi aiki ƙwarai, suka ce a dinga kiran sallah shi kuma tsammanin su kenan abin da suke yi daidai. Da wannan kuma yana hana wannan abu, a nuna ba daidai ba ne, a nuna wanda ya yi shi daidai ba. Yace ba ne Yahudu wa nasara yajiduna fi ibadati fawaid, kai Yahudu da nasara suka suna nan tsoron wani abu da fa'ida a cikin ibadodin su. Sai ba duka abin da Yahudu da nasara suke yi yake zama ƙarya.
To, ya
Na'am. To a nan ta an ji abubuwan da yake faɗa kamar irin na ranar cewa wai Ibn Mai Taymiyya ya ce wato ana ba su lada akan kyakkyawan niyya ba akan bid'a ba, wanda mun warware wannan magana ba mun sake maimaita ta ba, amma ma da maimaita ta da dami ya yi ishara dai shi dai Ibn Taymiyyah da kansa ya tabbatar ya ce ana ba da lada ma masu maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da kwaikwayo ne ko suka yi da Annabi Isa, ko da wato kwaikwayo suka yi da Kirista ta haihuwa Annabi Isa, ko kuma din girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dama abin da ya samu shi maulidi kenan. Wai ma mahabbatan lin nabi wa ta'ziman lahu wallahu qad yusibum ala hadhihi mahabba. Allah ya ba su wannan lada akan wannan soyayya. To shi da yake magana akan cewa yau Litinin azumin wai da ma azumi ranar Litinin ne, ko da shi Ibn Taymiyyah shi ya sake faɗan wannan magana, mu kuma ne muna ganin dama yau za mu kawo warwara da yawa wanda shi Ibn Taymiyyah yake yana warware kansa. Ya ce Allah zai ba da lada dan girmama manzon Allah da ake ko dan san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ya zo yana cewa ga abin da aka sani ko shi ne yin azumi ranar Litinin. Bai san kuma a nan sai mu ce wato san zuciya da yake ta motsa, ko da shi malamin wannan shi Dakta ne fassara wannan magana da yake magana yin azumi ranar Litinin, ai wannan shine ainihin asalin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake shi maulidin ba da asali. Ai a malamai suka ce ita ne ainihin hujjan maulidi daga cikin hujjojin maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka dange cewa me yasa kake azumi ranar Litinin, sai ce za ta yi mu wulidi, wannan rana shi ne ranar da aka haife ni, kamar da Imamu Muslim ya rawaita, ya ce ranar da aka haife ni shi yasa nake azumi a ciki. To ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana ishara akan cewa lalle ranar da aka haife shi rana ce mai girma, rana ne kuma da dukkan musulmi ya kamata ya ga girman wannan rana. Amma ba nan bai ce kuma lalle kowa bare gwada wani farin ciki ba sai azumi, annabi bai faɗa ta ba, ruwa bai faɗa ta. A kira annabi ya babu zaɓi, ya ce yana murna ne ranar ne aka haife shi sallallahu alaihi wasallam. A ce ran da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rana ne da ibada. Domin ibada kuwa tunda Allah subhanahu wataala ya ce mu gode wa shukuruli wala takfuru, ku gode mu ku kafirce mu, ashe ko dan mutum ya ɗauki sadaka ko dan ya yi wani taro ba kai saka zarge shi ba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi azumi ya ce ranar da aka haife shi, ko da ya ce duk wanda ne ya murnan aiwa na kai wani abu ba azumi ba. Sannan yake buga misali da masu cewa wai kamar masu kiran sallah ne ranar idi suna kasancewa alkhairi ne suke yi, kamar yahudu ne da nasara akwai abin da suke yi na alkhairi, akwai abin da ba su kuma na alkhairi. To kuma a cikin littafin sannan akwai wuraren da yake cewa ba hali ai koyi da yahudu da nasara, to ko to jiha ba hali ai koyi shi. To a nan mu abin da muke so shi Rijiyar Lemo ya fahimta shi ne Ibn Taymiya ya faɗi wasu maganganu wanda ya kamata a ce duk wani mutum ya kula da su. Daga cikin abin da yake faɗa a Iktida'u Siratal Mustaqim ne. Idan ka duba wannan littafi na da muka daga ita wannan wanda muke karanta in ka duba
Sai wannan littafi wa ya
shi cewa
wannan littafin da ya karanta, wannan littafi na ibtida'u na wa littafin wane ne?
na'am, Littafin Ibn Taymiya ne.
Okay.
Ga ganin sunansa yawa.
Na'am, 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 bismillah.
Yawa. Iktida'u Siratal Mustaqim. Na Ibn Taymiya ne Ajil Abbas Ahmadu ibn Abdul Halim ibn Taymiya al-Harrani. Yawa, da dan Taymiya ne wannan littafi. Abin da yake faɗa bayan ya ce yana kiran ya kamata mutum ya kira mutane zuwa ga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kada ya kira mutane ya ce su bar wani aiki Ba tare da zai ba su aikin abin da kuma kamar da wanda karatu yake ce to mun ji mu bar maulidin manzo Allah dan gwada soyayyar annabi su babu da ya kamata mutum ya yi koya ma yara soyayyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda kuma da mu dinga gwada mu duniya. Sai yake cewa wala yanbaghi li ahadin an yatruka khairan illa ila mithli. Yace bai kamata ga wani mutum ya bar aikata aikin alkhairi ba, duk khairan kowane irin aikin alkhairi ne mutum da yake bai kamata ya bari ba, au ila khairin minhu, sai dai ya je ya dinga wani ya bar wannan aikin alkhairi ya koma irin sa, ko kuma ya koma aikin da ya fi wannan alkhairi. Yace fa innahu, domin shi kama annal fa'ila ya haji ya annal fa'ilina ya haji bid'a muqimu da qat'atu makruha. Sai ya ce lalle hakika masu aikata wannan bid'a lalle su ɗin nan abun aibantawa ne, sabila da sun zo ma aiki wanda ba a so, shi ne qat'atu makruha, sun zo ma aiki wanda ba a so. Fattarikuna aidan lisanni mazmum, kuma masu bari ne ga sunna wanda yake duk wanda ya bar wannan sunnan wato dole shari'a ta zarge shi. Sai ya ce fa inna minha ma yakunu wajiban ala al-itlaq wa minha ma yakunu wajiban ala at-taqyid, kama anna salata an-nafila la tajibu, walakin man arada an yusalliha yajibu alayhi an ya'ti bi arkaniha. Sai ya ce sai dai hakika a cikin wannan ayyuka da suke yi, fa inda minha a cikin wannan aiki na bid'a din, alhali ko su suke kowane bid'a bata, amma shi kuma gashi bin tafiya na cewa lalle masu aiki da wa'innan bid'a din suna barin suna, amma fa a cikin bid'a da suke akwai abin da aikata shi wajibi ne, dole ko ya aikata shi.
Duk da kowane bid'a bata ne, bata ne.
Yawa suke kowane bid'a bata, shi ma kai ke tafiya yake faɗa wani wurare, ni sai muke gida mu zo da warwara su yawa, kamar yadda shi ma rijiyar neman a muryar sa na gaba da Musa yana faɗa a cikin jami'a. Sai to ni ma ya kuma wajiban ala ta kai, akwai kuma abin da dole ne a aikata shi amma da a yi shi bisa da wasu ka'idoji, bisa wasu sharuɗa. Sai ce kamar yadda sallah nafila ba wajibi ba ne, amma duk wanda da yi ta dole ya zo da alkunnanta da wajibobinta. Yace haka kuma wanda ya aikata aikin zunubi dole ne in su bai zo ma abubuwan kafara da abubuwan da zai zamo ba kyawawa wanda za su tace wato mummunan aikinsa. To sai a nan sai bulala za ki ma ki masu mutanen su wajawa. Sai ya ce wa kasirun min al-munkiri da bi bid'il ibadat. Zalika. Sai yake da yawa daga cikin masu musun ibada wanda take akwai bid'a a cikinta. Ka duba wannan magana sarki ya Ibn Taymiyya ya ce da yawa daga cikin masu musun ibadoji wanda take akwai ibada akwai bid'a a cikinta.
Na'am.
Wa kathirun min al-munkirina li bid'il ibadat, da yawa ga masu musun bid'o'i na ibada wanda ko bai an ce annabi ba, ko bai an ce annabi ba, alhali shari'ar musulunci ba haka ba. Idan an ce annabi bai ba to Qur'ani da ke annabi kamar da kullum malamai ke gaya mana annabi bai ma san wannan Qur'ani ba, irin rubutunta ba lafazin da ke cikin ta ba, annabi bai sani ba sallallahu alaihi wasallam da tsarin yadda take kai sahabbai ba mu sani ba, dan ba san irin wannan take ba tunda sun tafi ba irin wannan babu wannan kayan ala na zamani. Ibn Taymiyya ya ce da yawa daga cikin masu aikata wa'innan bid'a ai masu musun bid'a kaga wajiyawa ke ya ce kabiru da aka same su kuma muftiri da fi irin sunan min zalik, da aka same su kuma suna musun sunnoni da ke cikin bid'a ɗin. Kaga nan ashe Ibn Taymiyya ko ya ce ko kai ya ja ashe bid'a da ake ce malamai ce akwai mai kyau akwai mara kyau, dole ka ko ya ce ko kai ya ja kan tun daga ya ce da yawa masu musun bid'a da aka same su kuma suna takaita sunnoni wanda kuma akwai da cikin wannan bid'a ne. Kamar yadda yanzu misali a Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai sadaka, akwai ciyar da mabukaci, akwai tufatar da marayu, wanda wannan sunnoni ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsora kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai amur da umarni da aiki da kyau da hani. To da yawa za ka ga to shi ne kaga magana ta fito su idan su duk rufewa yake ga wannan sadaka da ake a gurin maulidi da sutura da ake ba ma marayu da sada zumunta da ke gurin Da biyan bashi da ake yi da shiga gidan yari da ake da murnar maulidi a cire wanda suke gidan prison. Duk su idan ya yi ba su wannan alkhairi ba suna ta musantawa. Shi ne ke da aka same su suna sun taƙaita cikin sunnoni wanda kuma cikin wannan bid'a ne. Yace awul amri ko kuma da ga ba su umarni da irin wannan. Wannan haka yake ba za ka taɓa ganin bawaji ya ce ko ruwa ka ya ce sadaka domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma ya kamata a gidanka ka canza wani abu na girki kabila da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace ba su umarni da yi kuma suna mutu. Yace wal Allah ya ce wata kila ba hala kasiru minhu yakunu asmu min hali man yati bi tilka al-adat al-muslimina ala naw'i min al-karahat. Yace da yawa wace wata kila ba da ka samu halin baki yawa daga cikin wannan masu cewa ko bai jira da suwa ya wake. Yace da yawa ya ce da Allah ba ka samu halin su yakunu aswa zai da ka samu ya zama shine mafi muni min hali man yati bi tilka al'adati wa ga halin wanda suke zuwa akan wa'annan al'adoji da bidiyoyi inji shi al-misali ala nau'in da karatu wanda take taro wasu nau'o'i na bid'a shi ne karatu da ba wani. Yace da yawa ka samu masu mutu cewa kar ayi kaza kar ayi kaza ce mummunan aikin su ya fi yan bid'a ne. Kaga wannan da wani yawa ke ne ke wannan magana kenan shi Ibn Taymiyyah. Yawa sai ya ce bari shi ya ce kai bari ba addini huwa al-amru bil ma'ruf. Yace addini ba shine kai umarni da aiki mai kyau. Yawa wallahi kuma an munkari da kuma hali da mummunan aiki shine addini. Yace ɗaya bayan tsayuwa sai da ɗaya bayan ce za ka yi addini ka ce ba za ka yi umarni sai ba ruwanka da umarni da aiki mai kyau ko kuma ka ce ba ruwanka da hali da mummunan aiki. Yace dole ka haɗa wannan shi ne addini. Yace fala yanha an munkari illa wa yu'maru bi ma'ruf jubri an illa wa yu'maru. Yace kada fa wani mutum ya zo ya ce zai hana mummunan aiki ba sai ya yi umarni da wani aiki wanda zai zamo ya wadatar kamar yadda muke ce shi kawo mana gaske malamin shi yake faɗa yanzu yau ga shi Ibrahim Kalam shi yake faɗan wannan ka'ida. Duk da wannan ka'ida malamai da yawa suna kanta da ya ce wa ya faɗa haka a ce in ka hana mutane mummunan aiki sai lallai ka ba su kuma mai dace a madadinta. To shi ne ke yi a gari abin da yake faɗa mu a wurin ke kiran su su gaya mana me za mu dinga yi na murnar aihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai za mu dinga yi na gwada mu duniya soyayyar mu da wannan bawa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun jira mu bar maulidi bid'a ne. Mu kaddare amma me za mu dinga yi kamar da malamin zai faɗa. Kada wani ya umarni fala yana an munkari illa wa yu'miru bi ma'rufin dunya. Kada wani ya yi umarni a bar mummunan aiki sai ya kawo mai kyau wanda za su wadatu ga barin wancan ba tare da mutane ba ka ba su yi lafiya domin abin da muke yi ba wurin ke ya ce kama yu'miru bi barakillahi ko au kama yu'maru bi barakillahi kamar yadda ake umarni da bautan Allah wa hani ba shi ba su wa ana kuma hana bauta ma wani Allah. Ina ga ce mutum kar ya bauta yawa kar ya bauta ma wani Allah sai ya ce bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yadda in kuma an ce bauta wa Allah to kar ya bauta ma wani Allah. Idan da ake Ibn Taymiyyah ne ke faɗan wannan ka'ida ta wannan shi ne muke gaya ma wajiyawa. Ga shi dai ya faɗi cewa halin ɗan bid'a ma halin masu mutu ɗan bid'a yakan zamo ya fi muni akan halin su ɗan bid'a. Ya alaka da su yake wannan magana ji Ibn Taymiyyah. Ta mana muryar sa na gaba za ki mai mu gaya
To, masha Allah.
Waɗanda suke yin bid'a suna da su gare su don annabi Allah na iya ba su lada, amma ba a kan bid'a ba, akan abin da suke da shi kyakkyawan manufa. Sai ya ce lakin hada amma wannan dan abin da muka yi muka faɗa la ya bai hana bai hana shi a
Wannan ne wannan zaki mai ta sa wannan na gaba da ka sa.
Eh, shi ne.
Ga wanda ya
Eh, ta sa shi.
Na gaba ne. A ban sa wannan ba, yana da tsawo zai kai gaba.
Amma ya bayani cewa idan kana so kai maulidi na sunna kada ka yi azumi ranar Litinin.
Wannan gashi.
Sai ba duka abin da ya kudu da za su ke yi yake zama ƙarya ba. Akwai ɗan farfashin abin da ya rage na littattafan wanda suke faɗa wa mutanen kuma gaskiya ne, akwai shi a cikin littafin Allah, akwai shi a cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. وذلك يجي لأنه لا بد أن تشتمل عبادة على نوع ما مشروع في جنس دون عبادة. Ya zama akwai wani abu ko ya yake wanda a jinsin sa an shar'anta shi. A jinsin sa an shar'anta shi. Shi da za a samu wannan. ثم مع ذلك لا يوجب ذلك أن نفعل عبادة، amma duk da haka wannan ba yana nuna kuma mu je mu dinga yin ibada irin ta. Duk da akwai wani abu na gaskiya cikin ibada, to amma wannan ba shi ke halatta mana mu yi ibada irin ta. وأن نرضي كلماتهم أمر أو أكبر da kayan nawa a majalisa. Saboda akwai gaskiya, wannan ba shi ke nuna haka ba. In lau kana khairan khairu arani ma amalan nabi da abin da suke yi na ibadu. Alkhairin da shi ya fi rinjaye, shari'a ba za ta watsar da wannan ba. Fala nastadillu bi kauniha bid'a ala anna ismaha akbar min nafihi. Muna kafa hujja da cewa abu kaza bid'a ne. Saboda abin da yake ciki na laifi ya fi girma akan abin da yake ciki na amfani. Dole za ka je ana tara mutane a kan sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a koya wa yara sun manzo Allah a yau. To abin da yake ƙarƙashin dole barna ya fi abin da yake ciki na amfani. Saboda haka wannan kawai ya isa mana kai. Ya ce fa zalika mujibu lillahi wannan wa ha'ula'i fa huwa mujibu lillahi, wannan shi kadai ya isa ya sa ya wajabta mu hana shi. To wannan a nan cikin da Imam Hafiz da ne wannan magana a cikin sa a tabar da take a sa ya fi da 117 zuwa da 118. A littafin da fatawa mujalladi na 25 shafi na 298. Fatawarsa an masa tambaya game da maulidi. Sai ya ce fattihadu mawsimin ghairi al-mawasim ash-shar'iyya. A ɗauki wani lokaci na biki ko na tarurruka ba wanda shari'a ta zo da shi ba, kamar da layali shahri Rabi'ul Awwal, kamar wasu dararraki a cikin watan Rabi'ul Awwal. Alladhi yuqalu, wanda ake cewa inna lailatul mawlid, da ke garin maulidi. Aw ba'd layali Rajab, ko a ɗauki wasu dararruka na watan Rajab. Aw sami ashara min Dhulhijja, ko a ɗauki 10 abin da ran 18 da Dhulhijja. Aw awwal juma'a min Rajab, ko a ɗauki farkon juma'a ta Rajab. Aw sami Shawwal, ko a ɗauki 8 ga watan Shawwal alladhi yusammi al-juhal ibn al-Abrar, wanda a kan lokacin jahiliya suna kiransa Idul Abrar, Idul masu biyayya. Yace waɗannan kwanaki gaba ɗaya da idin duka da tarurruka fa innaha min al-bidai allati lam yastahibba as-salaf, yana daga cikin bid'ar da magabata ba su ce mustahabi ba ce. Salafun salih, magabata da ƙwarai, walam yaf'al, ba su aikata wannan ba. Wannan amsar ce na cikin fatawa a ita akwai maulidi. Me sunna hani da kansa cewa ba a yi ba, ba kuma aikin magabata ba. Haka na cikin fatawar da kuma yana cewa ba amma yake ba.
To, masha Allah, Sheikh mun ji. Na bismillah Sheikh.
To, abubuwan da ke cikin da yake faɗa a wannan shi ne duk da cewa bana wato bana ji, na san me yasa yau baya muryan, bana ji sosai.
Na'am.
A dan da ji daɗin warware shi wasu abubuwan bana fahimtar abin da yake sake faɗa ne. Abin da yake faɗa daga cikin abin da na iska yana maganar cewa abin da ke cikin maulidi na shari ko na muni ya fa abin da ke cikin sana alkhairi, ya ce wannan ko ya isa a hana. To tambayar da nani duk da wannan jumla ne na Ibn Taymiyyah yake faɗa. To shi Ibn Taymiyyah yana warware kansa kamar yadda ranar muka faɗa, malamai sun ce wato hankalinsa tana da rauni, hankalin Ibn Taymiyyah. Yanzu zai faɗi magana, yanzu kuma zai zo ya sake faɗan akasinta. Kamar mun kai ka ce bai ilimin mace. Yawa, da dai malami ne mai ilimi gaskiya, amma Da yake akwai zaniya a cikin lamarinsa, akwai bata, shi yasa sai kaga wanda ba su kai shi ba ba suna ganin tsara sa. Abin da muke tambaya ne shine, menene abin da ke cikin maulidi na sharri din har ya fi abin da ke cikin sana alkhairi ne? Yawa shi ne tambayar da muke musu zaki mai. Mu dai cikin maulidi ba mu ga wani abu na sharri ba.
Na'am.
Sai dai abun da ba a rasawa wanda za a samu na gazawan ɗan adam ya yi shi bisa kuskure ko kuma ya yi shi ma ya yi shi don san rai, to duk wannan ne Allah shi ya sani. Amma duk da haka babu inda za a ce wajen da za a karanta Qur'ani, a karanta hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a karanta tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a faranta zukatan al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ce kuma wai sharri da ke cikin wannan aikin ya fi alkhairi. Mu ba mu san menene sharri wanda wannan ko ya isa ana. To idan har haka Ibn Taymiyyah ya fi wannan magana, to muna ganin Ibn Taymiyyah hakika shi almajirinsa wanda da zai karanto abu da Ibn Taymiyyah ya har gaba, to da wani zai warware kansa da kansa fa shi Ibn Taymiyyah ne yake cewa idan mutum in zai hukunci ya duba, ya ce wanzu in ka duba shafi na 252, wanda dai yana magana ne akan maulidi din, yake cewa wanzur ma mashtamalat alayhi al-af'al min al-masail al-shirkiyya wal mafasid. Yace idan ka ce hukunci ka duba abin da ayyuka ya dawo, idan ce wannan da ana aikata wani aiki, wannan ma Ibn Taymiya yana yi da ɗan jawabiya masu zafin kai. Yace in da ka yi hukunci ka duba ayyuka da ake yi, ka ga me ajiye ke cikin aikin mai kyau wanda ke matsali abubuwa masu kyau a ciki na shari'a wanda shari'a ta yarda da shi. Wal mafasi, ka duba kuma ka ga wani barna ne wanda shari'a kuma ba ta yarda da wani abu da yake ciki. Yace da hai ta ai kuma yan mai lil maratib ma'rufi maratib munkar. Yace sanan ne za ka iya fahimtar abin da ya dace na darajojin ayyuka mai kyau da ayyuka wanda suke mummuna. Yace hatta tuqaddima ahamma inda al-bazai, ya ce har ka gabatar da abin da ya muhimmanci a yayin da aka buƙata ka yayin gogayya ana neman ka kawo hujja. Lokacin ka hujja to ne ka duba wanne ne yafi. Duk yayin da aka ce ana wani aiki to kai ka ga me yayi alkhairi cikin wannan aiki, me ya sharri shi. Da waniyawa suna duba wannan, wallahi da zaki mai ba za su yi mutane suna zikiri ba, ko da babu hadisi da da'irar zikiri a tare ko ayi ana zikiri alkhairi, a tare ana istighfari alkhairi, a tare ana salatin annabi Muhammad alkhairi.
Na'am. Na'am.
In aka ɗauki wannan ma'auni, wannan ne da Ibn Taymiyyah ya ba, duk sai da ra'ayin kunci a ayyuka ka duba ka ga meye abu mai kyau a cikin aiki, menene ko mummuna ake faɗa. Yace ta wurin ne ya dace da ka fahimci darajojin aiki na alkhairi da kuma darajar aiki shi kansa na muni. Shi kansa aiki mai muni hawan hawa ne, yana da darajar sa, gara kaza akan aikata kaza, gara kaza akan aikata kaza, mai muni din shi ma.
Na'am.
Ittikazu ahad wa dararai ji malaman wato fito. Yace to a nan ne zaka ji daɗin gabatar da abin da ya fi muhimmanci a yayin neman dalili. Lokacin da aka nemi kawo dalili to za ka iya kawo. Da ta kaga sun ɗauki wannan ma'auni, a ce ba za su ga mutane suna cikin zuri da sun ce gida ba za su ga ana taron Allah kan ke karatun Qur'ani da ake yi da sauransu su ce bid'a ba.
Sosai in ka ɗauki wannan ma'auni ba za ka bace ba kenan.
To sai yake fa inna hada, ya ce hakika wannan au da aure ne ya sauƙi amudin ma ta dubo ne da tuni. Yace fa inna hada, ya ce hakika wannan, ya ce hakikatin ilmi bima ja'a bi rusul, ya ce wannan shi ne hakikanin ilimi da abin da annabawa suka zo shi. A nan ne Maulana Shehu Tijjani da a cikin gari ma'ani yake faɗan wani magana. Yace idan malami duk da aka bari mutum sun fara kawo magana, ya ce idan malami sa ke faɗi magana, idan ka duba ka duba baka gano me ya faɗa ba, ya ce ka auna ta ta fuskokin shari'a ta fuska 70, ko kaza yake nufi, ko kaza yake nufi, ko kaza yake, idan duka bai ɗauka ba, ya ce to sai ka ce ban san me yake nufi ba, haka raka.
Ka ce to ban san me yake yi amma ba ka musanta musu. Yace to fa inda hada, ya ce wannan in da kai hukunci ka auna din, ya ce shi ne hakikatin ilmi bima ja'at bi rusul, shi ne hakikatin ilimin sanin abin da manzoji suka zo da shi. Ba kawai mutum ya zo ga mutane suna aikata abu kawai ya ce ɗan bid'a ne, ɗan bid'a ne, ɗan bid'a ne. Kaga ce gari da yake mu ya sa adalci ya karanta wannan wurin, to ba hali idan ke yi a karatun Qur'ani da tarihin balala ya ce duk wannan bid'a ne duk yana cikin juya magana Ibn Taymiya. In kuma ya saba magana Ibn Taymiya haka take. Ibn Taymiya ya tabbata yana warware kansa, baya da kyakkyawan ilimi na mantiki, yakan faɗi magana nan ya manta da nan ya ce kaza, ya ce da zai warware kansa. Duk mutum ko ya zama da kuma malamin hadisi ana samun kirkira a cikin ruwaya ko ba ta san hadisin sa. Sai ya ce fa inna tamyiza baina jinsi ma'ruf wa jinsi munkar wa jinsi dalil wa ghairi dalil yata'assaru kathira. Yace hakika bambanta tsakanin nau'o'i na aiki mai kyau da aiki wanda yake mummuna, da aiki da jin da nau'in dalili da ake kafa dalili, ya ce da kuma rashin dalili, ya ce wannan fa abu ne mai wahala aiki, yana yin wahala aiki. Yace fa ammal maratib al ma'ruf wal munkar wa maratib al dalil la yastaqim min tazai. Yace amma darajoji na aiki mai kyau, darajoji na munanan aiki da dalili yadda ake gabatarwa lokacin da ake neman dalili. Sai ya ce to a'arful ma'rufina inda tazayini a'arful ma'rufina tad'u ilayhi. Yace sanin wannan shine ainihin abin da ya dace kuma kai kira zuwa gare shi, kuma shi ne wakil shiru an karar miji da ya ce kai musu kuma mafi munin abin da masu mummunan aiki suke. Dan ka zo ka samu mutane suna mummunan aiki, to idan ka ga kai magana akai za su koma abin da ya fi shi muni, to ka bar su akan wannan shi ne fahimtar abin da manzanni suka zo shi, ba ka ɗaga su zuwa abin da ya fi muni ba. To haka kuma sai ka samu suna aiki mai kyau, idan ba ka ba su abin da ya fi wannan aiki mai kyau ba, to ka ɗaga su zuwa wannan aiki wanda yake bai kai wannan ba, shi ma ba fahimtar addini ne na yadda annaba su zo shi ji Ibn Taymiya. Sai ya ce falmaratibu talata, sai ya ce kai mutum wanda ya magana akan aiki akan abubuwa ba, ya ce darajoji uku ake so ya san su in da yi magana akan abu.
Na'am.
Yace idan na irin shi al'amarin salihu al-mashru alladhi la karata fi. Na ɗaya ya ce akwai aiki mai kyau wanda shari'a ce da shi wanda babu wani abu kiyaye aiki ne tsakwarar sa kyau. Wasani na biyu ya ce al'amarin salihu min ba'd wujuhi aw aktsariha. Na biyu shine aiki mai kyau, aiki yana da kyau ko wasu fuskoki ko kuma mafi yawan fuskokin aikin aiki yana da kyau, amma ba dukan sa ne mai kyau ba, amma mafi yawanci ka zauna ka auna shi za ka ga akwai abubuwa masu kyau da yawa a ciki. Yace wannan shi ne matsayi na biyu, bai kai wancan ba, wancan gaba ɗaya da ko ta wani fanni mai kyau ne, wannan kuma akwai wurare da yake mai kyau, amma mafi yawanci abin da yake kamar a ce 80% yana da kyau, ko 90% ko 75% yana da kyau, amma sauran akwai maganganu a kai. Yace to in ma ni musulun ƙasa in ma su da kyakkyawan nufi da mutane suke da aikata wannan aiki, a wuri kimani ma zalika ala anwa'i min al-makruh, ko kuma abin ya kawo wasu nau'o'i da wanda shari'a Allah ya yarda a yi shi, kaga martaba ne shi ke. Na uku ya ce ma laysa fihi ilahun aslan salahun aslan, ya ce abin da babu gyara a cikin sa kwata kwata, in ma ya kauni tarkan lil amri mutlaqan, in ma kasantuwar sa barin aiki ne kwata kwata kawai a bar wannan abin shi aw ya kauni amran fasikan, ko kuma aiki ne wanda yake mummuna. Yace to duk sa'in da kaga mutane suna abu jibin da iya wannan abu da ka lura kalle ka aura da me abu cikin abu kaga shi da cikin auna maulidi, abubuwan da ke cikin maulidi da ayoyin Qur'ani duk ya tabbatar da maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce ba wanda ba ba da zai zo yayi magana a kai. Na ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Al-Qur'ani ya ce la khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa man yaf'al dhalika fi amri Allah fa sawfa yu'ti ajran azima. Allah ya ce babu alkhairi cikin yawancin gana wanda mutane suke yi, yawancin tarurruka da mutane suke yi, yawancin sa babu alkhairi a ciki. Sai Allah ya ce illa man amara bi sadaqati, sai taron da ya zamo wannan taron yana umarni da ayi sadaka, Kaga mutum maulidin manzo Allah ya haɗa wannan. Aw ma'ruf, ko kuma taron da ya umurni a dinga wasu ayyuka masu kyau, kamar taro ne aka yi domin a taimaka ma mara ƙarfi da gajiyayyu da sauransu. Don irin wannan ne ya halatta, au ma'ruf kenan. Au islahin da ya lafi, ko kuma taro ne wanda aka yi don a gyara tsakanin rayuwar mutane, a gwada musu da abin da ya cancanta su ne. Kaga duk maulidi ya taro wannan. Sai Allah a ƙarshen ayar yake wa man yaf'al zalika ibtida'a mardatillahi, duk wanda ya aikata irin wannan taro, taron da ke umarni da sadaka, ko taron da ke umarni da aiki mai kyau, ko taron da ke gwada gyaran tsakanin zamantakewa na mutane. To Allah yake duk wanda ya irin wannan, wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata wannan ibtida'a mardatillahi dan neman yardan Allah, to Allah yake su ga duki ajaran azima, da mu ba shi lada wanda yake mai girma. To kaga ashe da duk wanda zai magana akan maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suwa yawa, ya kamata ya kula da wannan ma'auni ne wanda ke Islam bin Taymiyyah al-Harrani ya bani. Yawa yake mutum ya duba ya gani aikin da ya a cikin kafin ya hukunci malamai ko me kana aikata ba ka lokaci bid'a. Kaga aiki da farko kenan. Sannan na biyu, Allah subhanahu wataala ya umurce mu cewa mu yi farin ciki da manzo Allah. Kul bi fadlillahi bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu. Gaya musu da falalan Allah ne da rahamansa, jira da wannan shi farin ciki. Falalan Allah yake Qur'ani, haka malaman tafsiri da yawa su. Rahaman Allah ko manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. To kaga da cikin ko idan ayoyi da za su tabbatar da cewa maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam abubuwa ne wanda suke masu kyau, in suka ɗauko wannan magana shi da ya faɗa cewa a duba darajojin ayyuka a kalla kafin a masa hukunci. Sai yin jami'a zai warware wannan ayyuka. Yace na farko aiki wanda yake gaba ɗaya da kyau, ya ce shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yace fa hiya sunnatu rasulillahi batinwa wa zahirwa, shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zahirin da batinin sa. Qawluha wa amruha, faɗin ta da aikata ta duka fil umuri, sai ya ce fil umuri ilmiya, a cikin al'amari ne na ilimi, wal amaliya, da kuma aiki da al'amari na aiki mutlaqan kai tsaye kawai in dai sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To dan Allah ya ga ba manzon Allah shi yake mu koya wa ƴaƴan mu al'adu guda uku ba, na farko shi a koya musu san manzon Allah ake fara ajibu ala rasu ala salati sani ko ala salati sani hubbi da biyu ake fara san manzon annabi. Kaga idan aka ce wannan shine umarnin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yace fa hada wannan huwa allazi yajibu ta'allumu wa ta'limu, wannan shi abin da ya wajaba a nemi sanin sa a kuma sanar da shi, wal amru bi ay kuma umarni da shi, wa filu ala hasbi muqtada shari'a, a kuma aiki da shi bisa abin da shari'a ta hukunta min ijabi wa ibadi na wajen shi da kuma wato na ibadi wato mandubi kenan. Yace yawancin wannan aiki shine aikin magabata. Yace amma martabatu saniya, aiki na biyu kuma wanda akwai aiki mai kyau a ciki akwai mara kyau. Yace fa hiya kathiratun jidda fi turki mutaakhirin lil mutaakhirin ila ilmi aw ibadati. Yace wannan na biyu martaba na biyu daraja na biyu aiki wanda yake akwai mai kyau akwai mara kyau, ya ce shine yawancin aikin wanda suka zo a ƙarshen zamani. Yace wanda suke danganta kansu zuwa ga ilimi da kuma ibada. Wa min al'amati aidan, kuma akwai amawan gama gari ma suna irin wannan aiki.
Na'am.
Yace waɗannan wa haula'i, waɗannan hawa ne biyu khairun mimman la ya'malu amalan salihan mashru'an. Yace duk wanda baya aiki mai kyau wanda Allah
Masha.
mai kyau wanda Allah ma bai karanta ba. Ka ji cikin shari'a akwai aiki ba wanda yake mai kyau ne amma Allah bai karanta aiki.
Na'am. Mm. Mm.
In ji shari'a kaga wannan shari'a da ake yi mai kyau ne.
Eh.
Aw man yakunu amalu bil Muharram, ko wanda kuma duk wanda aikin sa shi kuma yana aikata aiki ne wanda yake na haram ba za ta ba shi ba. Amma ya ka zuriyar da za mu sanar gaba yana cewa wai aiki ne irin na kafirai, subhanallahi, inji ne irin na kafirai yin shi maulidi.
Shi maulidin kenan.
Eh, shi maulidi shi Rijiyar Lemo yake faɗa. To ga shi ne da yana ce duk wanda yake aiki na alkhairi wanda Allah ya karanta, sai ko Allah bai karanta ba wanda aiki na alkhairi ya ce ba za ka taba haɗa shi da wanda yake aikin banza ba, wanda yake aikata haramun ba. Yace kamar irin alkufri, kamar kafirci, ba za ka danganta shi da kafirci ba.
Wal kalbi ba za ka karya, ba za ka ce maƙaryaci ne shi ba, ba za ka haɗa shi da maƙaryaci ba. Wal jahili ba za ka haɗa shi da harbe ba. Wal jahili ba za ka haɗa shi da jahilci ba. Yace kai wa yadda fi haza anwa'un kasira, ya ce akwai nau'o'i da yawa yana ɗauke da yana cikin wannan abu da wanda aiki ne na alkhairi, amma kuma baraka mutumin da yake yi baraka taɓa haɗa shi da wanda yake wato baya yin irin wannan aiki din ba. Inji Ibn Taymiya ya ce tafiya da kwaɗayinsa akan ibadar Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce faman ta'abbad ibada hadhihi ibadat, duk wanda ya bauta ma Allah irin wannan ibadoji wanda akwai aiki mai kyau a ciki akwai mara kyau a ciki, al-mustamila wanda ta taro ala nau'in min al-karahati a bisa nau'o'i na bid'a kamar yadda suke faɗa. Kalmutani siyami kamar wanda dai azumi bai ja ruwa bai wuce wannan an ya wa tarki jinsi ne shahawati, ya ce da kuma barin wani jinsi na shahawoyi wa namu zalika da irin wannan au kasadi ya layali. To ga magana da wani ce to bi to kai ya ce ko kuma mutum ya yi nufin raya wasu darare la khususa laha wanda ba ta da wani abu da addini wanda ya magana a kai, duk da daren maulidin manzo Allah ya wuce a sa shi a cikin wannan, sai dai dan muka ba musu dalili da tunda su ba su ɗauki aihuwan annabi wani abu ba, amma daren da aka yi manzo Allah ya wuce a ce wai bai da wani abu na musamman a addini, ai shi zo da addinin ba aihuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma musamman mu mutu taslimi da shi sai ce ta awwal lailatin ne rajabi, ya ce kamar farkon dare ta Rajab wannan zalika da makamancin wannan, ya ce kar ya kunu haluhu khairan min halil mutali. Dai Ibn Taymiyya ya ce bai yin wannan aiki ba mai raya dare kamar na Rajab kamar wasu darare da ya ga maulidi a nan ba ma yana nufin haka maulidi ne. Yace to bai yin wannan halin da yake ciki ya fi alkhairi akan halin wanda yake saban Allah, ba za ta ba shi ne saban Allah. Allazi laysa fi hirsu ala ibadatillahi wa da'ati, ya ce wanda shi babu kwaɗayin bin Allah babu bautan Allah a cikin lamarin da ba za ta haɗa shi ba. Amma ka dube yau in ka tashi magana ce ya ce wai mai maulidi sai yake da mai kirma har abincin maulidi ma ka tana cewa sai yake duk da ne ai gara ta yake ta abincin kirma. Allah Qur'ani ya gaya mana cewa wa da'amu alladhina utu kitaba hillul lakum wa da'amukum hillul lahum. Allah ya ce abincin wanda aka ba su littafi Yahudi da Nasara abincin su halal ne gare ku, kuma abincin ku halal ne gare su. Kuma aka wal musu Allah ya ce kai halal ne ma ƴaƴansu ko abu ƴaƴan Yahudi da Nasara yana da yau kitaba in ka mutu idan ake ki mun mutu wannan in dai kun ba su kun ba da sadaki to halal ne ku abu ƴaƴansu. Amma su da suna yawan magana cewa bai halatta a ci abincin Kirsimas ba. Sai ce wannan aya ba abincin Kirsimas yake nufi ba. Wai kawai Allah ya ce a ci abincin su ne to wancan abincin ba nasu ba ne. Tafiya da haka ya ce ba za ta ba da shi ne da bai abun nan ba da bai saban Allah ba. Yace kai bal kasir min haula alladhina yushruna hadhihi al-ashya. Kai ya ce sai ka ta musu magana irin magana da ɗaje ya ce da yawa masu musu wa'innan masu bautan Allah a ce akwai bid'a din ba a ciki. Inji Ibn Taymiyya ya ce zalibi ne fi jinsi ibadatullahi ya ce da aka same su ba su bautan Allah. Bautan Allah ba su bautawa Allah yadda ya kamata ma. Kaga ya sake musu bulala kamar yadda ɗazu a can ma ya faɗa ya kawo cewa da yawa halin masu yin bid'a din ya fi kyau ko kuma halin masu musu ɗan bid'a din shi ne mafi muni akan masu musu bid'a din. To a nan ma ya sake faɗan wannan magana. Gina ilimin nafi yake da aka ga masu gudu ne ga bautan Allah da ilimi wanda yake mai amfani wal amali salih aiki mai kyau aw fil adi ma la yubuna wala yubuna fiha. Yace ko kuma ɗaya da shi ya ce da aka gama ba sa son aiki din ba sa son ibada ba sa kwaɗaitarwa kuma cikin da ba sa kwaɗaitar da mutane su aikata wannan aiki. Mutum ya tsaya ya gwada soyayya ga annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace a lakin la yumkinu dhalika fil mashhur. Yace ka yasrifuna quwwatu ila hadhihi al-ashya'i. Yace sai kaga sun juyar da ƙarfin zuwa suna juyar da ƙarfin su zuwa wa'innan abubuwa ne. Fa hum da hawani yunkiruna lil mashru'i wa ghayr mashru'i. Yace sai kaga halin kuma na musanta abin da Allah ya halatta. Allah ya halatta a kan Qur'ani. Allah ya halatta a yi manzon Allah. Allah ya halatta a yi sadaka. Amma yanzu suna ta musu naka.
Yace kai suna musu ma abin da ma Allah ya shar'anta ba. Wa bi aqwali la yasuna illa in kana ghayru mashhur. Yace da zantattukan su wanda ba yiwuwa sai dai musu koi abin da Allah ya shar'anta ba. To kaga wannan ya yi bulala mu cewa ba duk wanda ba zai yi magana akan meye Allah ya ce ai a kaza, meye Allah ya menene ma'auya kawo. To a sa mana maganar sa na gaba za ki ma shi.
Masha Allah.
Da yi rawa wani abu zalika da ire-iren wannan shi ne abin da aka ce albani babban ɗalibin ilmi yana yi. A haɗu an yi rawa tun daga azahar har asubahi. واتخاذ العيد عبادة ذلك وهو عبادة فلا يرتاب أحد من أهل العلم باب wani malami da yake babu wani malami ko mai imani wani imani ko mai imani da yake wasu ala anna hada min al-inkar yana daga cikin ayyukan inkari التي ينهى عنها wanda ya kamata a hana wa yustahabbu ولا يستحق ذلك إلا جاهل عن قول الذكر ba wanda zai ce ya sami rabbi ne sai jahili ko wannan mai wannan magana an ce ya halatta a wani wani wannan ita ce ba wannan ba su ne ba in ma za su ci gaba da wannan su ne ba su ne ba an yi da aka ce a yi da ya ce wani ne ba za a ce ne yi wanda ya faɗi wannan ɗayan biyu in ma dai ya karanta abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa bai fahimta ya jahilci ne Ibn Taymiyyah da ya ce na magana ba da lada da ya ce ya ce za a ba ka da babba sai ya tsaya nan bai fahimta ba ko kuma ya karanta ya fahimta amma kan rai da san zuciya da ƙoƙarin halaka al'umma sun hana shi ya faɗi cikakken abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa.
Assalamu
Idan muna so mu sassauta masa hukunci shi ne mu ɗauki na ta farko. Eh, ya karanta bai fahimta ba. Ya karanta Ibn Taymiyyah amma bai gane da Ibn Taymiyyah yake cewa. Bai fahimta ba. Wannan shi ne akalla abin da za ka faɗa kenan. To kai haka ka tausaya masa. Ka tausaya masa. Sharadi ne idan malami ya yi magana kowa ya fahimta. Ba sharadi ba ne. Shi har da Ibn Taymiyyah ya ce ba sharadi ba ne. Malamai suka yi fahimta suka yi magana a fahimta. Gare ka duba littafin al-Istighatha na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shafi na 343. Abin da yake cewa wa kalamu Allah wa rasulihi, maganar Allah da manzansa, wa kalamin ulama'i, da maganar malamai, mamlu'un bima yafhamu an-nasu min ma'anan batina. Cike suke da abin da wasu mutane za su fahimci wata ma'ana mara kyau daga ciki. Za su fahimci abin da ba shi ake nufi ba. A Alƙur'ani babu aya da aka fahimta ba daidai ba. Laifin waye? Laifin Alƙur'ani ne ko laifin mai karanta shi ya fahimta ba daidai ba? Hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ba wai za ka ce bai ya ce ake nufi ba. Kaga in ya fara da baka sama ne baka ne. Ka bambanta baka ga wani fara to shi ke zuwa ta ga irin kana miki. A azumi akwai wanda ya wani fahimta amma Allah ya ce maza a ba wani ake shiga ga da abin da wanda ya nuna maza Allah ba lokacin da ke iya magana ba. A'a. Kuma ka iya magana a iya karanta Alƙur'ani da su yi wani abu daban. Kamar da iya karanta shi ne masa kuma fahimta. في مكان العين بباب الثاني أي fahimtar mai fahimtar ne. La fi kalami kalam al-mutakallim. Ba a magana mai magana ba. Alladhi yukhatibu jinsan nas, wanda yana magana ne da lokacin mutane. In kana ko kana huɗuba ko kana darasi ba mutum ne kake magana ba da mutum ne kake magana ba, ba da mutum ba.
Masha Allah, aka makala kaman doctor kamar yana wani raddi ne wannan ko?
Na'am.
Nace
Duk a maganin guda ɗaya ne yake magana.
Eh, kamar yana wani raddi ne ko?
Kamar yana wani raddi?
Eh.
Ai wannan magana eh dama ƙwarai kuwa. Ai yana magana yana raddi ne ma duk wanda suka ce Ibn Taymiyyah ya ce ai maulidi.
Na'am.
Ba su yake raddi. Ai kaga maganar da ya fara cewa yake yi wannan ne yake ai maulidi din? Idan Ibn Taymiyyah ya ce da ƙarshe su mutan tattukan da ya ƙara tsana maganar biɗa ne kaza kaza. Sai to wannan ne yake ai maulidi din, wannan ne yake masa ai maulidi din, shine ina maganar cewa ai maulidi a nan wajen. Sai yake to wanda bi yake Ibn Taymiyyah ya ce ai maulidi, ai ya ma rabbi yake. Sai yake ɗayan biyu, in ma ya yi mace, in ma ya karanta bai fahimta ba, in ma kuma jahili ne, in ma kuma ya karanta bai fahimci maganar Ibn Taymiyyah ba, in ma kuma yake son zuciya ne. Mu kuma yi ƙara masa na huɗu, mu kuma yi ce in ma kuma in annabi Muhammadu ne ya motsa ba wanda kuma ya kiya ya canza maganar Ibn Taymiyyah, shi ne matsayin da suke kai in annabi Muhammadu. Amma in ba haka ba, abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa wanda ga shi nan a shafi na 251 a wannan littafin Iqtida'u Siratal Mustaqim, a wannan littafi nawa shafi na 251, cewa yake yi, ai ba ya ce a ina ne yake ai maulidi ba, a ina ne yake da ba da lada, a ya ce faɗa. To ga shi nan a wannan shafin ya faɗa, Ibn Taymiyyah ya faɗa a wannan shafi ya ce fa ta'zimul maulid, girmama maulidin manzala, wattikhadihu musma, da kuma riƙon maulidi din da rukun maulidi jikin shekara shekara. Sai bi jami'a ce kar ya qalu balun nas, lalle shashin wasu mutane suna aikatawa, kuma wa yaqulu lahu fi ajrun, kuma lada yana kasancewa a cikin sa azimun, wanda yake babban lada, bi husni qasdihi, da bila da kyakkyawan nufi na da yin haka, kyakkyawan nufi na da yin haka, wa ta'zimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kama qaddamtuhu laka, kamar yadda na gabatar gare ka tun farko nace ana ba da lada da goli. Ka ji shi da ya kansa lakin mai yana tabbatar da abin da ya faɗa ko, ya ce kamar yadda na gabatar maka farko annahu, ya ce kamar yadda na gabatar ma annahu cewa yusinu min ba'din nasi, yana yin kyau ga shashin mutane, ma yastaqbilu bil mu'min al-musaddidi, abin da kuma yake zama yana da muni wa mumini wanda yake bai dacewa. To mahallin shayin namu ne shi a nan gashi ne ya ce girmama maulidi da rufansa ibada shekara shekara shashin mutane suna yi, kuma lada mai girma na kasancewa a ciki. To ga yadda yake Taymiyya ya ce ana ba da lada wa mai maulidi din. Idan na ga wani siyasa a nan sai yake cewa a nan ne ya ce ya ce ai maulidi, ai da ba cewa aka ce ya ce ai maulidi, cewa za a ba da lada mai maulidi. Kuma abin da yake ana ba da lada kan ya ce ai kenan. Ni ne nace duk wanda ya gaida sarki zaki na masa alƙawari dan ba shi wasu dala na Amerika. To ba duk wanda ya yi kuwa ai ya ba shi ya kamata in ba shi. Idan aka ya ce ana ba da lada ne girma ma ga ladan ba ƴar karama ba. Ko ƴar karama ya ce ai lada ce, amma azibun ya ce lada wa yakunu lahu fi ajrun azibun, lada wanda take mai girma babba yau fi asbihi ila shan niyyar sa wata addini ne Rasulullahi da kuma girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga maganar da yake faɗa kenan waye faɗa a ina da to gashi nan a nan Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan magana. Kuma da yake cewa ko jahilci ne ya sa mutum yake faɗa wannan magana, ko rashin sani ko rashin zuciya, to wannan ya yi da Ahmad Bamba kenan. Malamin sa wanda ranar muka samu muryarsa, wanda yanzu ma da a sa mana muryarsa. Ya tabbatar cewa ana ba da lada, an ce ana ba da lada, Allah ya ba da lada. Ya ce bai da mu menene ya ka karkata wannan magana da sauran. To mu kuma mai muna ce musu abin da yasa ba wani abu ne yasa suke faɗin irin wannan magana ba, illa kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya dawo musu haka. Kafin a sa mana muryar da Ahmad Bamba, maganar da muka fadda ya faɗa haka, zaki ma yake da yake cewa shara'i ne in malami ya faɗi magana kowa ya gane, ai a kan wannan magana ɗin.
Na'am.
Ai yana nufin wai ba a gane abin da Ibn Taymiyyah yake nufi ba ne. Ba a gane larabci ba ne kamar yadda ya faɗa, ko jahilci ko kuma son zuciya ko rashin sani ya sa haka.
Wannan ko dai bidiyo.
Na?
Na ce wannan muryar nan ko dai bidiyo da ka turo mini.
Eh, akwai a ba kana sa tuwa da aka. Yawa.
Amma akwai wannan na ƙarshe.
Bidiyon da a samu amma ba yanzu ba, bari gama wannan bayanin tukuna. In na gama wannan bayanin bidiyon da a samu.
To masha Allah. To shi.
Abin da nake faɗa shi ne ya yi magana akan cewa ba lallai ne malami in ya faɗi magana sai kowa ya gane ba. Yace Qur'ani ma akwai maganganun da Allah ya ce a Qur'ani ma akwai maganganun da Allah ya faɗa wanda wasu ba su gane ba. Kuma wannan ba shi yake gwada Allah ya faɗi magana ba daidai ba. Laifin yana kan wanda ba su gane din ba ne. Duk wani yana kare ilimi da niyya ne kar a ce ya ce ya yi almauyi. To a nan sai muke ake akwai wannan sharadi cewa ba lalle ne in malami ya faɗi magana kowa ya gane ba. To shi ne in an zo an ce musu maganar sufaye ba kowa yake fahimtar maganar sufaye bai wanda Allah ya fahimtar da shi sai su ce ƙarya ne duk maganar da ta saba da Qur'ani da hadisi sai su ce ƙarya ne wannan magana. Alhali kamar sun san Qur'ani da hadisi ne, kamar sun gama ijtihadi sun san duk iya hadisan da Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani kuma duk ilimin da ke cikin sa na fili da na koyi duka sun sani. To ashe wannan son zuciya ne shine Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu zai zo duka faɗan maganganu a Jawahirul Ma'ani su ɗauko suna faɗa masa mummunan magana. Ashe dama ba sharaɗi ne malami in ya fi magana kowa ya gane ba. Ashe ba sharaɗi ne idan Allah ya faɗi magana kowa ya gane ba. Ai mu da mu ba da wannan ka'idar. Idan sarki zaki je iya tunawa akwai ran da muka je ina karatu a nan nake cewa ba ko me ya Shehu Tijjani zai faɗa a ce mun gane ba.
Sosai, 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 sosai. Kace ma hadda sosai kace hadda ma ƴan ɗarikun ma, ƴan ɗarikun ma ba komai sai ya yi fara na'am sosai sosai.
Yawa an tuna da wannan magana da na ko? Yawwa, yau,
Na tuna.
yawwa, yawwa. To, a ce kaga mu wannan shi ne sharaɗin da malama suka ɗora ma kai. Ba kowane maganar Shehu Tijjani ne mu ma kan mai ɗari kan muka gano ma'anarta ba, amma mun yadda maganar da gare shi inda ta da fasa. Idan in har aka ce ko mai Shehu Tijjani ya faɗa mun sani, to ilimin mu da shi ya yi ɗaya kenan. A yana da shi yasa Qur'ani har yanzu ba mutum bai ce kuma ya san Qur'ani ciki da wajen da ba, sai Annabi Muhammad ya zo shi. Tafiya da har ka san Qur'ani ciki da wajen da wato ka kai Annabi Muhammad ilimi kenan. Eh bare yi buƙata. Ko Farfesa a jami'a bare zo ya lacca a ce duk abin da ya faɗa ka gane ba, bare yi ba. Abin da Allah ya sa kai diraki za ka gane, za ka gane. Akwai abin da ya fi ƙarfin ilimin ka yi an sake maka bayani. Wani abu ba ya dai ke ilimin kan ya ce wajen da za ka gane. Tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kowane mai ilimi, kowane mai ilimi akwai na gaba da shi. Yanzu dai ga sharadi da halin ya ba wa Annabi Musa. Kamar yadda na taɓa yin karatu a shafin da muke faɗa. Ba ku taɓa jin irin wannan sharadi ba, a cikin sharadi ba cikin ilimin hadisi ba, sarki zaki. Kisan ma kuma yaron ma da bai balaga ba. A cikin sharadi, a cikin ilimin hadda ɓalla allo akan tsakiyar teku, wanda a zahiri ya ce kawai halaka mutane da yi, kuma aka Annabi Musa yake ba, kuma aka ce masa karatu ne shi. Duk bai gane ba sai da aka masa bayani. Har annabi ya ce da ya haƙuri da aka yi ilimi mai yawa. To ashe mu mun jima muna kan wannan gaskiya ce zalunci ne da yasa kuke zagi Shehu Tijjani, ku je ku ɗauko Jawahirul Ma'ani, ku ɗauko maganganun Shehu Abdul Sidi Abdul Qadir, ku ce sun faɗi magana akan maganganun da ya saba da hadisi da Alƙur'ani. Ashe akwai wannan sharadi dama, to yau gaskiya ta yi halinta, amma kuma a lahira za ta zama muku in ba ku tuba ba, za ta zama muku linzami ne za musu wanda ba, za musu linzami na ta zuwa gidan wuta. In dai har malami ba ta da ilimi malami ya faɗi magana kowa ya gane ba, kuma haka ne gaskiya ne wannan, kuma mu akan da muke. Abin da ya fi ilimin ya fi ƙarfi ilimin ya fi Allah wa alam, yadda ɗazu na kawo maganar Shehu Tijjani. Sai ka juya da kai mai sauraro ta fuskoki daban-daban, ya ce fuska 70 na shari'a. To yau ina yin ba da ka saka ta ma'auni 70 din na shari'a. Ko kaza yake nufi, ya ce in ba ta ɗauka ba Sai ka sake koma ka ce ko kaza yake yi, in ba ta ɗauka ba ka ce ko kaza yake yi, in ba ta ɗauka ba ko kaza, sai ka koma ba na ilimi ba za ki ma ki so ƙofofi 70 yadda in duka ba ta shiga ba sai ka ce to ba ka san me yake yi ba, ba za ka ƙayyata shi ba. Haka shi wuce jayar da Allah ta'ala ne. Ka ji bayan Allah yau gashi ya zo yana faɗan abu da su, amma kuma yana faɗa ne don kare muradin Ibn Taymiyyah ya ce ai maulidi kawai shi ya zuya da kin annabi Muhammad. Shi yasa malamin da kamar wanda ya ce to kai yanzu kana ganin soyayyar annabi ne a ce Allah ya hana shi lada, kai san annabi ne kake a hana mun soyayya bai ce shi maso annabi ne a hana shi lada, yanzu kai soyayyar annabi kenan kai ai sai shi zaki mun sa wannan murya ko mun sa yawa. To sai da haka ake ya yawa ake wannan san zuciya ne sa ake Shehu Usman bin Fodi ya faɗa cikin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a cewa yake duba littafin sufaye ba ga wanda bai san ƙa'idar sharaɗi na malaman sufanci ba, ya ce haramun ne, ijma'an haramun ne.
Sosai, sosai.
Amma su suka ce akan me za a ce ba ilimi ba ne, akan me yasa kamar annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ba sai da Ali dinga magana da mutane gurgurdan yadda za su gane. Ai ya gaya masa har yake masa tana so mutane su tsare ta Allah ne da manzansa, su dinga musu ashe ilimi hawan hawa ne. Kuma har malaman mai sufanci suna kawo magana da aka ce sai Allah yau faɗa yakan ce ya rabi jawhar ilmi law abu bihi da kila ni man ya kudu sana, ya ce yakan ce ya Ubangiji ina da wasu gwalagwalan ilmomi ga dan bayyana su ga an ce mun bautan gunki nake yi sai na ali karamar Allah wata a ce ka ta sarki zaki ilimi hawa hawa ne yawa kuma Allah ne faɗa ta. Sannan Abu Huraira ya faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da manyan da kan ilimi guda biyu, ya ce ke ita nake ba ku, ya ce da nan ga muku wani abu a cikin dai to da kun kama wuya na kun yanka. A ce ilimi ya faɗi ba lallai ne a ce malami gaskiya ne ya faɗi magana kowa fahimta ba, amma shi a nan yana karewa ne da Ibn Taymiyya ya ce ya yi goyi bayan masu maulidi, ya ce san su ga annabi Allah ne ba su lafiya. Allah ya sa mu cika imani. Kaga wannan son zuciya ne ƙara da ya ɗauki wannan ka'ida shi ba za su dinga zuwa littattafan sufaye suna ci an faɗi magana wanda su saba da shari'a ba. Allah ya ba lallai ne bai huɗu ba ko bai rubuta littafi ya faɗa a gaba ta mana muryar sa na gaba zaki mai a akwai kafin a sa muryar sa na gaba a sa mana na da ta mana babba bidiyo ne.
Duk duniya su haɗu cewa maulidi bid'a ne. In kai ne zaka samu ba laifi ba, ba alhaki ba, ba zunubi ba. San manzon Allah kuma me zai baka? In ladan da ke cikin wannan bai wanke wancan ba, wancan da shi ba zai kore wannan.
Na'am.
Kaji idan ladan da ke cikin san manzon Allah bai wanke wannan bid'an ba, kaga magana yi da jiya da dinga yi kenan cewa idan akwai nau'i na alkhairi akan lura a ga da sauransu, idan alkhairi shi ne ya fi rinjaye to kaga ne ce in ladan soyayyar annabi Muhammad bai wanke wancan bid'an ba, to wani bid'an nan ko ba za ta rinjayi ladan soyayyar annabi nan ko.
Na'am.
Amma shi ko kai ɗazu akwai ɗazu ko abin da yake faɗa za ki mai ciki da kari da lemo cewa yake yi abin da ke ciki na muni, wai abin da ke cikin maulidi na muni ya ba abin da ke cikin sa na ne sau abin da ke cikin sa ba ne faɗa ba an sa murya. To kaga kuma malamin da ya fi tsoron Allah ya fi yana kula da gaskiya shi ne ce ya ce in wannan ladan soyayyar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai rinjayi wannan ba, wannan ko yake wala bai rinjayi wannan kuma gaskiya ne irin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba wasa ba.
Sosai ko. Na'am.
To da ƙarshe abin da muke so da mun ba karatu mu da shi shine wannan ka'ida da ya dinga faɗa a samun miliyan sa na ƙarshe ana cewa ba lalle ne da rubuta littafi ya littafi da kowa zai gane. To kaga a cikin su da ya yi jawabi ma'ani an ce ba kowa ne ke gane ba, sai gaskiya ne ba ƙarya ba ne a sa mana.
Wani ya yi maganar da fahimtar wasu idan ya kasance saboda mummunar fahimtar mai sauraro ne. Ya yi tafsirin mutakallim ba shi wanda yake magana ba shi wanda yake maganar ba ne ya yi maganar da.
Gane ba. Ba shi kana mutakallim zalika ba su shi magana ba ya nuna laifi. Wala da samu bi ulama ba sharadi ba ne ga malamai. Idan ta kallafu fil ilmi, in suna magana cikin ilimi. An la yustawhi min al-fahmi ila mafradi, ba sharadi ba ne in malami yana magana a ce yayi magana da wani ba zai iya fahimtar sa saɓani yadda yake nufi ba. Bal ma zala nasu yatawahhamuna min aqwali nas ila mafradi, mutane ba su kushe ba suna fahimtar sabanin abin da masu maganganu suke yi maganganu a kan suna fahimtar sabanin haka. Ba mu ne ba na samu da saboda gaba sharadi ba ne malami zai yi magana kowa ya fahimci me yake ne. Zai yi magana gwargwadon yadda Allah ya bashi iko da kuma gwargwadon shi kuma fahimtar mai fahimta abin da Allah ya bashi daga saboda haka abin da ya faru da shi za ku kenan abin da yake faɗa shi ya faru gare shi. Wasu suka karanta abin da ya faɗa ba su fahimta ba. Saboda haka sai suka je suka ce ya ne ai wani. Sai kuma da yake magana akan al'amuru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. To shi kenan idan an ce maulidi ba kyau, yaya za a yi wajen hana masu maulidi? Da yake magana, da yake ya zo magana akan al'amuru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Al'amuru bil ma'ruf yana da kyau. An ce ka hana gwargwadon ikonka da harshe ko da hannu ko da zuciya. Gwargwadon ikonka za ka hana. Sannan abin nan da za ka hana dole ne ka kiyasta a shari'a. Waɗanda za ka hana su in ka hana su wannan, me za su yi bayan sa?
Mm.
Akwai bambanci tsakanin hani da kuma karantarwa. Yanzu na ku karantarwa muke, amma ba wanda muka je muka ce ya kwance itatuwansa da wuri ne sai da kaza. Ba wanda muka hana. Amma dai muna karantarwa cewa ga hukuncinsa. Idan da za a ce kuma ce da za su tabbatar da sunna ta hana maulidi. Ta tashi tabbatar da wannan yaya za ta yi? Za a je a zaɓe ki ba ku yan sanda a yi ta ruru wannan abubuwan da aka gida ka wajen da maulidin abu malaman da duka abu yaran a fatattake. Haka za a yi ko ko ya za a yi? Kuma shi ne ce lokacin da za ka hana wasu da suke yin abin da bai kana duba mafasid da masalih, inda maslaha take da rinjaye a nan ake cewa ya amur amma inda mafsadar abin da ƙarfi kuma za ka zo ya sa musulunci ya ce idan kun zo maulidi ko wanda ya Ibn Taymiyyah ya ce ba ku ya yi maulidi.
Yawwa, ya kare.
Masha Allah.
Ya kare ko?
Eh, ya kare.
To zaki ma yake an jira ka da kansa abubuwan da ya dinga faɗa. Ba lallai malami ya rubuta littafi kowa ya fahimta ba da abin da Allah ya masa na ilimi. Ashe sun zalunci shehunanmu suka dinga zagin suna ɗaukar littafin su ba su san me suke ciki ba suna karantawa. Sun san ko ba su wani ilimi kuma sun zalunci kansu. Sannan sun ci amanar magoya bayan su da ba su gaya musu irin wannan sharafi na cewa ba lallai ne ba mai huɗu ba sai ya zo da abin da ba kowa ya fahimta ba mai huɗu ba ma ba lallai ba ne yawwa. Kuma laifin rashin fahimtar baya komawa kansa biya da ba lallai ne ya zo shi yana zuwa ne da abin da Allah ya bashi na ilimi. Shi Shehu Tijjani da sauran bayan Allah wato zalunci ne yasa ake zagin su da neman duniya. Zaki ma'aiki wayannan zantattuka nake so dan dakata a nan sai dai akwai hukunce-hukunce wanda malamai sun yi so da makaranta wajen malaman usuli suke yadda ta kasa wato hukunci. Yawwa, a istilahi hukunci ya kaskace uku: akwai hukunci na akali, akwai hukunci na aji, akwai hukunci kuma na shari'a. Ka duba ba a al'ada ma akwai hukunci, ne hukunci kaza al'ada wanda babu lokaci da A cikin malaman usulul fiqh ma sai kaga sun tabbatar da irin wannan abubuwan. Ita kanta hukunci na shari'a ɗin ta kasu zuwa kashi biyu. Akwai takalifi, shine abubuwa guda biyar: alwajibu wal mandubu wal mubahu wal makruhu wal haram. Duk ne mutum ya san wannan kafin ka ɗauki abun an ce maka malama ne ya aikata kaza ko malam wani ya zo na aikata kaza, sai ka duba ka ga cikin waɗannan abubuwa biyar ɗin wanne ta shiga, me dalilin kuma ta shiga da sauransu. Na biyu kuma akwai wato takalifi na alkidar wanda yake na kiɗayi. Amma wa'inda muke kida mu dakata don ba mu so karatun ne ya dare, inda gashi mu a nan 12 saura yawa na mu so a amsa tambayoyi.
To jama'a, masha Allah, masha Allah, muna tare da babban malamin mu Burhanuddin wanda ya ɗauko karatu mai tsawon gaske domin mu fahimci daraja da martaba na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Karatu na gaba.
Kuma Malam Brandin ina gani na uku kenan da ya kawo mana. Insha Allah za mu ta ci gaba da shi kamun har ya kawo mana ƙarshen sa. Allah kuma gwada mana kai mu da rai lafiya. A jama'a, kowa zai kira ya ƙoƙari ya tsaya kan topic. In ka sauka kan topic, gaskiya mun ke direct ka, in ka kiyashe mu sauke ka gaskiya. Kuma ya kamata kowa zai kira ka girmama malluman da suka zo suka yi awa kaza, awa kaza, awa ɗaya da wasu ababa, ya yi bahasi sannan ya zo ya zauna, ba kai tsaye kawai zai zauna ba. Ka duba ya yi kuma bibiyar Dr. Sani Rijiyar Lemu, kana ganin ba bahasi zai malam ba ne.
An ma yi ana jin maganar sosai.
A Sheikh Buhari, ko ka sa earpiece ɗin ka ji mu da kyau?
Na'am?
Ko ka sa earpiece ɗin ka ji mu da kyau saboda calling. Jama'a, kola su kusa ba kuri, kola zuka ku yi haƙuri. Eh, waya uku duka ya cika, kola su samu haƙuri sai ka sa earpiece. A masha Allah, sai shi sa kowa zai kira kai ƙoƙari ka tsaya kan topic kuma ka girmama malam da muka kawo shi kan layi. In ka zo ka tsaya kan topic ka girmama malam za mu, amma in dai za ka zo ka bi ma'ana ka zo ka kalubalanci wani reni ko na ba gaskiya za mu sauke ka. Malamai sun zo da bahasi, sun yi wahala suka yi bahasi sannan sun su zauna a nan, ba kai tsaye tsagaga suka zo ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. First caller da kai dai kana muna tare da kai. Na caller, ya sunanka, daga nan ke kira?
Ana Muhammadu Bamanga Mahmud, almajirin malam.
Masha Allah, Malam Muhammadu, okay, almajirin malam ya da ka ɗaga muryar mu ji da kyau.
Muhammadu Bamanga Mahmud daga Yola.
Malam Muhammadu baban gama ko daga Yola daga baban ka okay.
Ba manga, ba manga, eh lalle, eh eh
Oh, wai almajirin malam, almajirin malam Ibrahim.
eh eh aboki na ne, aboki ne masoyi.
To masha Allah malam. Ah, wai almajiri ne.
Eh, aboki ne.
Sai na wanda tawadu.
Eh, abuwa za ki ba shi.
Dai kasantuwa almajirin malam ne.
Eh, abuwa aboki ne.
To, masha Allah, Malam Muhammadu muna kana tare da malam.
Da farko dai ina gaishe da malam, ina bisa ƙoƙarin da ka
Na na amsawa, na amsawa.
Na biyu kuma muna roƙon malam don Allah muna da kishirwan sako, don Allah in bayan an gama silsila nan a zo a mana karatu a amma kar a kawo mana Ibn Taymiya.
Mm.
A kawo mana son masoyan sufaye.
Ya.
Okay, kuna da cewa in malam ya kare wannan bahasi ya kawo kuma topic na sufaye.
Eh, topic na maulidi.
Insha Allah malam zai haka, za mu ƙoƙari mu ga malam ya tabbatar da haka.
Ya. Eh, shi.
In Allah ya yarda.
Yo,
Eh, mun gode malama.
Mun gode, Allah ya saka maka alkhairi, Allah ya saka maka alkhairi.
ba kyakkyawa su muke so kuma.
Insha Allah mun gode, Allah ya saka maka alkhairi.
To mun gode, in Allah da za ya.
So, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ustaz Haruna.
Ai, mun gode malam Bamanga.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki zaki.
Na Ustaz Haruna, to ya gida, ya iyali, ya kowa?
Alhamdulillah, ina muku barka da wannan lokaci, ina gaisuwa gare ka ta shi babban shehin malami da kaka kawo, wato Burhanuddin.
Muna amsawa kuma Allah ya taimake ka.
Sai dai yana son a ɗan tunatar da ni ba saurari ku tun daga farko ba, yanzu dai ne lokacin da aka buɗe kiran ga lambar da na kira ne kira.
To, abinda malam ya tattauna,
Amma abin da mutum bai ji ba kuma ina ganin har da a bayani a minti ɗaya har zai iya gamsuwa.
Eh, yasa wannan ina gani ba za ka iya gamsuwa ba saboda karatu na da tsawo na uku ma ke ga.
Maudu'in nake son ji a kan.
Eh, maudu'in da malam yake tattaunawa suwaye masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam.
A karantarwar Ibn Taymiyyah.
Abu shi ne aka tattauna.
Eh.
Ok, to sai ka ban saurari dai abin da karatun tun farkon shi ba zo kenan yanzu dai ina jinjina wa malam, Allah ya saka da alheri, Allah ya kara mishi lafiya da tsawon rayuwa.
Amin.
Allah ya dukkan abin da yake jin tsoro.
Amin.
Amin.
Ubangiji Allah kuma ya ba su lafiya da gaba shi da yanzu su duka Insha Allah da kai ma sarki.
Amin. Amin. Amin.
Na gode, na gode, Ustaz Haruna. Na gode, na gode. Allah ya saka da
Amin. To, mun gode, mun gode Malam Haruna. Mun gode, Allah ya saka.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shek Ubaidullah Buzu, muna tare da kai ta wannan layi.
Sarki zaki, Allah saka ma da
Tare da kai, tare da kai Malam Ubaidullah.
Shi ka kai shirin malam.
Ya haƙuri, network sai ya sauka, amma za ka iya kai magana in kana so ka ci gaba da magana kamin ya dawo, ko kuma za ka yi ka dakanta kamin ya dawo.
Eh, bari in yi magana kan yi da wani ya ka ga ba yin tambaya in sauka kawai.
To, masha Allah, masha Allah, muna tare da kai.
Sarki zaki, Allah ya saka da alkhairi.
Tare da kai.
Wanda gaskiya karatun kusan fara ba, amma gaskiya na fi awa ɗaya ina saurari, wanda gaskiya na fahimci da abin da yi.
Allah ya saka maka.
Sai dai abin da nake so in ɗan fara yi, ta ga ya ɗan yi nuni da Shek Profesa da Kasani Umar Rijiyar Lemo
Haka.
akan maganganun Ibn Taymiyyah. Farko sai duk kai kawo mana za a yi maulidi ba kuma suwaye ke masoya annabi a maganganun Ibn Taymiyyah.
Ba mu jin ka ba magana ka na gutsurewa, ba mu jin ka, ba mu jin ka ba. Na'am. Shak Ubaidullah. Eh, magana to maganganun ka na gutsurewa.
To, kana ji? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu
Wa alaikum salam.
Yau, kana ji yanzu ko sarki zaki?
Eh.
Yawwa, kana tare yanzu kuna ji ya lau.
Magana to ci gaba da magana, ci gaba da magana.
To, sarki zaki. Ko shi ne. Wata kwan ni nake so a fahimta. Magana ibn ba ma cewa masoya annabi lal ta kasance cewa ka tsaya iya abin da alaihi wasallam ya zo da shi kan addini. Wannan shi ne soyayya annabi, babu wata soyayya da da'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu ba malam ko wanda sarki zaki dole wannan shi ne soyayya. Wa ma atakum rasul fakuzuhu wa kuma anhu.
Maganganunka yana da kyau amma yana gutsurewa, ba ma jin ka, ba ma fahimta abin da yake faɗa. Network ɗinka.
Bari yake in dawo.
To yanke ka dawo.
ربكم إنه كان غفارا.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
ويمددكم بأموال وبنين.
ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
To masha Allah, muna tare da kai.
Yawa, kana ji sarki zaki?
Muna jin ka.
Yawa, sarki zaki.
Na'am.
Soyayya ba sai ba da misali da zan mai wata kusan magana. Sarki ba ta canza cewa ka tsaya akan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shi. A cikin ɗan ƙaramin littafi aka ce mi lalle Ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ta'atuhu fi ma ama, ka biye shi da abin da duk abu to kada ji kana ba abin da yi sai saboda yake cewa fa in tuti'uhu tahtadu, sai mu Annabi sallallahu alaihi wasallam to za mu shirya. Wa tasdiquhu fi dole mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abu ne ba da labari.
Duniya Wallahi kari gafara, ni kari gafara. Wala ban fahimce ka ba. Ban fahimci abin da kake yi.
Kana ji yanzu?
Eh, ina maganan ka yana kusa ni ba ni da kana ban sani ba dai, wala Allah jama'a sun fahimce ka da ke, amma ni dai na ban fahimce me kake nufi ba.
To wai magana ya magana biya.
Eh, muna jin ka, yana gusurewa ne, amma ni dai gaskiya gaskiya ga Allah ban fahimce me kake nufi ba, ban san abin da kake nufi ba. Da Eh, na sanar ka fara tun da farko.
Yanzu kana ji na?
Kaga nan abin da yasa da zuwa ce ba ma ka sauka ka dawo domin maganan manzon daga da farko ba mu ji ba.
Okay, now.
Eh.
Sai kana ji lafiya lau.
Eh, fara.
Zai da na fara farko. Topic ɗinku, su waye masoya maza za a sallam a ciki?
To ya sauka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ustaz Haruna, na ka dawo.
Eh, abin da ya sani dawo saboda wancan kadahuli bakin jahili da ya saka yana magana ta shirme da rashin hankali.
A Malam Haruna, ya haƙuri, ya haƙuri. Ni ban fahimci ka ma ka zage shi, bai kamata kai zagi ba.
Shirme kawai yake yi, son shi kai waye ce wai misali wai ya ce wai
Eh, amma Malam Haruna, kamar kan da ya ba da ko yake.